Tun wannan maganar da ake muna ta gani daga bidiyon nan da wanda aka gani, mun ga an je an binne a bidiyo da sauransu, ana ta kawowa wai mutane kaza. Gaba ɗaya fa ba wanda ya yi kishi, ko daga cikin unguwa, ko daga cikin iyaye, ko daga cikin 'yan uwa, ya taho ya kai ƙara. To wasu rahotanni da muke ji ma an ce wai faɗa ne na ɓangare guda biyu, na ɓangaren daba guda biyu. Mun ga bidiyo yana yawo a kafar sadarwa na zamani, ana magana akan cewa ga wasu nan sun kashe wani, sun kashe wani, wanda kuma muka ga mutane a bidiyon da makamai sun rufar wa wani. Bayan mun samu wannan rahoto, a mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Ibrahim Adam Bakori PhD ya tura wato dakarun 'yan sanda zuwa wannan wuri, DPO na Nasara Police Station, inda 'yan sanda daga Nasara Police Station suka je wannan wuri, suka ga asibitin da abin ya faru ko wanda aka ga bidiyon sa, ba kowa a wurin, ba alamun wani da aka kashe shi ko kuma wato wanda ya ji rauni, wanda duk wanda abin ya faru da su an riga ma an ɗauke su daga wurin. To wanda daga nan kuma daga next abin da muka ga shine sai muka ga bidiyo an je wajen jana'iza, an kai wasu makabarta an binne su, ana bayani, a wasu 'yan uwansu suna bayani da sauran makamancin haka. Daga wannan ba mu ƙara samun wani rahoto ko wani bayani ba. To wani abin da ya faru na farko, babu wanda ya zo wajen 'yan sanda ko ya kai rahoto 'yan sanda akan cewa an kashe wani nasa. Akwai waɗanda suka je, daga rahotanni da muka samu ma daga wurinsu ɗin, akwai waɗanda muka ji labari sun je Mandawari Police Station, wai sun nemi a basu ɗan sanda za su je su karɓo gawa. Sai aka tambaye su wace gawa ce za su karɓo, suka ce wai akwai ɗan uwansa ne da aka kashe shi a wani asibiti. Sai suka ce to yanzu abin da za ku yi sauri ku je wancan police station ta inda asibitin yake ku sanar da su. Ai gurin 'yan sandan da ba su koma ba kenan, ba su ƙara koma ba can din dama, saboda asibitin da suka je da farko ba su samu gawan ba a rahoton da muka ji. Sai kuma shine kawai suka je suka san yadda za su yi dai, a yadda muka samu rahoto suka karɓi gawa. Daga wannan magana da kuka ga an je an yi ana interview suna ba da bayanai, daga abubuwan da kuka gani daga kuma bidiyon da kuka ga, gaba ɗaya babu wanda ya zo da kishi ko da ƙorafi akan cewa ga abin da ya faru da wani ɗan uwansa, ko an raunata shi ko an kashe masa ɗan uwa, ya kawo ƙorafi 'yan sanda su samu bayani. Babu, babu, kwata-kwata babu. Babu wanda ya zo ya ɗauko ƙafa ya taho police station wajen 'yan sanda ya zo ya kawo report akan cewa ga wani abu da ya faru da wani nasa, kwata-kwata babu. To mu dai 'yan sanda ne, kuma za mu ci gaba da gudanar da ayyukanmu na tsaro. Wannan magana da abubuwan da ya faru, ana nan ana gudanar da bincike na ƙarƙashin ƙasa domin a gudanar da binciken abin da ya kamata. Haka ba ma zama, mu ne kai ɗauki, mu je nan, mu je mu zauna, mu zauna, ai haka muke ta yi ba bacci domin ganin cewa an tabbatar da zaman lafiya. To wani abin da ya faru, tun wannan maganar da ake muna ta gani daga bidiyon nan da wanda aka gani, mun ga an je an binne a bidiyo da sauransu, ana ta kawowa wai mutane kaza. Gaba ɗaya fa ba wanda ya yi kishi, ko daga cikin unguwa, ko daga cikin iyaye, ko daga cikin 'yan uwa, ya taho ya kai ƙara. To wasu rahotanni da muke ji ma an ce wai faɗa ne na ɓangare guda biyu, na ɓangaren daba guda biyu. Ana zargin cewa akwai wanda aka taɓa kashe a baya, sai aka ji ɗaukar fansa, kamar abin da ya faru a unguwar Dala. In kun tuna, akwai wanda suka shiga, ai suna Bompai, ai da kisan kai da zargin kisan kai, wanda tsakar dare aka je aka ƙona gidan mutane kuma aka kashe mutane. Da muka fara bibiya, ashe wai akwai yaron da aka taɓa kashewa, shine suka zo ɗaukar fansa. Bayan sun yi fashi a gidan, suka ƙona gidan mutane, suka sassara mutane, wanda da muka je muka kamo waɗansu mutane, babur ɗin da aka ɗauka a gidan da aka kisan kai muka samu a gurinsu. Haka muke ta yi ba zama. To wannan abu da ya faru, babu fa wanda ya zo. Wani an kashe ɗansa ne, wani ɗan uwansa ne, wani abokinsa ne, kowa ba wanda ya zo. Ba mu ga takardar korafi ko ɗaya gurin 'yan sanda, ranka ne muna buƙatar a mana bincike, mai girma kwamishinan 'yan sanda, an kashe ɗan uwanmu ba. Babu, babu abokanan da suka kishi ba, 'yan unguwar da suka kishi suka taso kishin cewa an kashe namu. Abin da muka sai wasu ma a cikin bidiyon da suka nuna da yake in mun ga bidiyo muna kallon sa sosai, an ba ƙwararru suna duk abin da ya kamata na ƙarƙashin ƙasa, sai wani yana cewa ai wannan sulhu ma babu shi. To kaga akwai wata ƙasa kenan. To ya kamata mu gaya kanmu gaskiya, mu gaya kanmu gaskiya. Gaskiyar da za mu gaya kanmu shine Yanzu lokacin siyasa yana tahowa. Mukan samu cewa duk inda aka ce lokacin siyasa yana tahowa, wayanda suka bar gari saboda ana farautar su a daba ko wani abu makamancin su, to za su yi amfani, za na fita tare wani siyasa, ko a gayyace su ko su tafi a gayyace soɗi. Waɗanda aka gurfanar da su a gaban kotu, wasu mun kama su tun kafin wancan zaɓen, wasu sun gama wa'adin da aka cike musu ya gama sun fito. Wannan kuma wasu lokutan wasu suna nan sun ɗauki irin wannan motsi na harkar siyasar ma sana'a, yau a je nan, gobe a je nan, ana biyan su da wani abu makamancin haka. Mu dai za mu ci gaba da aikin mu, to amma mu sani cewa iyaye fa sai kun taimaka. Magana ta gaskiya, waɗannan matasan da kuke gani abu yana faruwa da su, a illata wannan yau, a kashe wannan yau, duk a cikin unguwa suna da iyaye.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.
A irin wannan zamani da kowa ke rige-rigen ba da rahoto, lallai hankali da duniyar 'yan kama, 'yan kama kama cewa an ce ba tantance abun a ce bare wata hujja. Tattace ka tankaɗe ka rage shirbicin da zai saka ma ƙornafin jita-jita duniyar labari. Ɗau Arewa Update don ka huta da shakkar gaskiyar labarin da babu sofa ne a cikin shi. Arewa Update. Warki a duniya arewacin labari.